Mai kallo, a yau za mu koyi system of linear equation. Kuma da mai kallo yake gani akan allo, zai ga an rubuta "Solve the following system of equations using Gaussian elimination". An ba mu tambayoyi guda uku, ɗaya, biyu, uku. To za mu nemo value x1 nawa yake wakilta, wannan ma haka nawa, wannan ma haka nawa, wannan ma nawa yake wakilta. To idan mai kallo an ba shi irin wannan tambayan, yadda zai iya amsa ta shine, za ka kula da harafi na farko da aka fara baka shine x1. x1 ɗinka nan menene a gabansa? Babu komai. A nan fa menene a gabansa? Akwai biyu, a nan kuma akwai biyar. To bayan mai kallo ya yi haka, to abin da mai kallo zai fara yi, zai sawa tambayoyin da aka basa kowacce suna. Wannan ya kira ta da ta ɗaya, ya kira wannan da ta biyu, ya kira wannan da ta uku. Bayan ka saka musu suna, to za ka yi ƙoƙari kana so za ka cire x1 ɗin nan, za mu ke rage tambayan a hankali. To sai ka duba nan ɗaya ne, in babu komai mun ce ɗaya ne, nan kuma biyu. To sai in ce zan mai da farkon nan x1 ya koma 2x1. To ta yaya ne zan yi hakan? Sai in ce to equation 2, wannan 2 ɗin yake? To sai in ce to equation 2 ɗina zan kira shi E2 minus, to yanzu nan 1 ne, me ne in dai times ɗinsa da 1 zai bani biyu, sai in ce 2. Sai in ce to 2 times E1, 2 times E1. To equation 2 ɗina zan kwafo ta na rubuta ta, sai in ce 2x1 plus 5x2 minus 2x3 plus x4 equals to 1. Na rubuta equation 2 ɗina, sai in saka minus ɗina, wannan minus ɗin kenan. To yanzu equation 1 ɗina kuma zan ringa yin ta times 2. Sai in zo nan in ce menene a nan? Nan gun 1 ne, in ce to 2 times 1, sai in saka 2 ɗina, sai in sauke x1 ɗina ƙasa. Nan plus ne, nan plus ne, sai in sauke shi. Sai in ce to kar na manta, kar mai kallo ya manta, kana yi times 2 ne, 2 times 2 kana da 4, sai ka sauke x2 ɗinka ƙasa. Sai ka zo ka minus ne nan, ka sa minus. Sai ka ce 2 times 3 kana da 6, sai ka saka 6 ɗinka, x3 ɗinka ya sauko ƙasa. Sai ka sake zuwa nan plus ne, sai ka saka shi. Kar mai kallo ya manta muna da 2, sai mu ce to 2 times 4 shi ma muna da takwas, sai mu saka takwas ɗinmu. X4 ɗinmu sai mu sauke shi equals to 2 ne a nan, sai mu ce to 2 times 2 muna da 4, mun saka 4 ɗinmu, sai mu ja layi, ma'ana za mu ɗebe kenan. To ba mai kallo haka, sai mu ɗebe 2x1 minus 2x1, wannan sun zamanto 0, mun rage shi kamar yadda muka ce zaman so mu rage, mun cire wannan. Sai mu ce to 5x2 4x2, ma'ana x2 guda biyar, x2 guda huɗu. A cikin x2 guda biyar a cire x2 guda huɗu, muna da x2 guda ɗaya, ga x2 ɗinmu guda ɗaya. To a nan muna da minus 2x2, ga minus ga minus a nan. To da zarar mai kallo ya ga ga minus ga minus, muka ce zai koma plus. Kenan tambayar mu ta koma ana bin ka bashin x3 guda biyu, sai kuma kana da x3 guda shida, sai ka biya biyu, nawa zai rage? Kana da x3 guda huɗu, sai ka yi haka. Ko kuma ka ce a cikin shida a cire biyu, huɗu. To ga minus ga minus ya zama plus. To bayan mai kallo ya haka, nan kana da x plus x4, nan plus 8x4. A cikin x guda huɗu a cire x guda huɗu, kwalli takwas a cikin guda ɗaya. Hakan ba zai yi ba. To yadda mai kallo zai suka ce a cikin takwas a cire ɗaya, kana da bakwai. Sai ka sa x4 ɗinka, sai ka ce to tun da ƙaramin ne aka fara kawowa, sai aka kawo minus, sai aka kawo 8, to an san ka ka saka mata minus. Bayan mai kallo ya haka, sai ka ce to equal to ka sauke shi. Haka dai shi ma nan 1 minus 4 shi ma dai ba zai yi ba. To ka ce a cikin huɗu a cire ɗaya za ka samu uku, ka saka ukunka. Sai ka ce to tunda a cikin ɗaya aka fara kawowa kuma shine ƙarami, sai minus sai 4, to ka sa amsan ka minus. Bayan mai kallo ya yi haka, wannan tambaya da ka samu wadda ka cire x1 ɗinka, kana iya zuwa ya ka kira ta, za ka iya ce mata equation 4 ko kuma ka ce mata 2 prime, ma'ana ta sabuwar equation da ka samo yanzu.
Ka yi amfani da equation 2 ɗinka. To kamar yadda kai da equation 2 ɗinka, haka za ka yi da equation 3 ɗinka domin ka sake samo wata irin wannan wanda za ka yi amfani da ita ka samo amsanka. Sai ka zo ka ce to ita kuma a nawa ne take mai 5 ɗin nan? Equation 3 ce. To ita ma sai ka ce equation 3 minus, to menene a farkon equation 3 ɗin? 5 ne. Sai ka saka 5 ɗinka. Sai ka ce times equation 1 kake so ka cire x1 ɗin nan, ka yi mai da shi irin na 5, to ka saka 1 ɗinka. To bayan ka yi haka, sai ka kwafo equation 1 ɗinka, sai ka ce equation 5 ɗinka, equation 3 ɗinka afwan, sai ka ce 5x1 plus 12x2 minus 7x3 plus 6x4 equals to 3. To bayan mai kallo ya yi haka, wannan equation 3 ɗinka kenan, kana akwai minus, sai ka saka minus ɗinka. Sai ka kwafo equation 1 ɗinka, za ka ji times 5, sai ka ce to 5 muka ce nan ba komai 1 ne, to 5 times 1 kana da 5, sai ka sauke x1 ɗinka, ka sauke shi. Nan plus ne, sa plus ɗinka. Sai ka ce to 5 times 2 kana da 10, sai ka saka 10 ɗinka. Sai x2 ɗinka shi ma ya sauko ƙasa. Can minus ne, sa minus ɗinka. Sai ka ce 5 times 3, ai biyar sau uku za ka samu 15, ka sanya 15 ɗinka. X3 ɗinka sai ka sauke. Sai ka ce to nan menene? Plus ne, to ka saka shi, ka saka plus ɗinka. Sai ka ce to biyar sau huɗu za ka samu 20, ka sanya 20 ɗinka. Sai x4 ɗinka shi ma ka sauke shi equals to, sai ka ce to nawa ne a nan? Biyu ne, to sai ka ce biyu sau biyar za ka samu 10. Ka samu 10, to sai ka ja layi domin shi ma yanzu za ka ɗebe shi. Sai ka ce to 5x1 guda biyar a cire x1 guda biyar ya zama 0, baka da matsala da shi. Sai ka ce to x2 guda 12 a cire guda 10 za ka samu x2 guda biyu, ga x2 guda biyunka. Sai ka ce to muka ce in minus ya zo da minus ya koma plus kenan, minus 7 plus 15 ne nan. Shikenan sai mu ce ana bin ka bashin ₦7, kana da ₦15, idan ka biya nawa zai rage? Sai mu ce za ka samu takwas, sai ka saka takwas ne. To x3 ne ka yi, to x3 ɗinka ya sauko ƙasa. Ka yi nan, saura nan gida ɗin. A cikin shida a cire 20, mun sani ba zai yiwu ba. To sai ka ce a cikin 20 a cire shida za ka samu 14, sanya sha huɗunka. Tun da ƙaramin aka fara kawowa, sai aka kawo minus, aka kawo babba, to an san ka ya ɗauki minus. X4 sai ka sauke shi ƙasa. Bayan ka sauke x4 ɗinka ƙasa, sai ka ce to equals to, a nan kana da 3, a nan kana da 10, ma'ana an kawo ƙarami sai minus sai babba. Kenan sai ka ce a cikin 10 a cire uku, kana da bakwai. An san kai ka sa masa minus kamar yadda muka yi a sama. Wannan ita kuma sai ka kira ta equation 3 prime. To bayan ka yi haka, yanzu abin da ya rage za mu ƙara ƙoƙari mu ga cewa za mu cire wannan x2 ɗin, shi ma za mu cire shi kamar yadda muka cire x1. To yanzu mu cire x2 shi ma. Sai mu ce za mu yi amfani da equation 2 prime da equation 3 prime. Sai mu je to 3 prime minus equation, sai in duba to equation 3 prime ɗina menene a farkon nan? Nan 2 ne, nan fa 1 ne. To me zan yi times ɗin shi da 1 ya bani 2? 2 ne. Saboda haka sai in saka 2 times equation 2 prime. To bayan mai kallo ya yi haka, abin da zai biyo baya sai in kwafo equation 3 prime ɗina in rubuta ta. Shine sai in ce 2x2, wannan nake kwafa kenan, equation 3 prime ɗina, plus 8x3 minus 14x4 equals to minus 7. To yanzu zan nemo equation 2 prime ɗina na yi ta times 2, ga ta nan ita ce wannan. Sai in ce to 2 nan gun 1 ne, to 2 times 1 ina da 2, sai na rubuta in sauke x2 ɗina ƙasa. Nan plus ne, to nan ma in sanya plus. Sai in ce 2 times 4 ina da 8, na sanya 8, x3 ne, sai na sauke shi ƙasa. Nan minus ne, sai in sanya minus ɗina. 2 times 7 sai in sanya 14 kenan, bakwai sau biyu za mu samu 14, x4 ɗina shi ma ya sauko. Sai in ce equals to, To nan minus 3 nake da shi, sai in ce to 2 3 times 2 ina da shida, amma kar mai kallo ya manta akwai minus, to sai ka saka minus ɗinka. To bayan ka yi haka, akwai minus ban saka ba. Equation 3 ɗinmu gashi, equation 2 ɗinmu times 2 gashi mun yi, sai minus, ka sanya minus ɗinka, sai ka ja layi wanda za ka ɗebe kenan, sai ka ce biyu a ɗebe biyu kana da 0 x 2, 8 not da plus ne, takwas a ɗebe takwas shi ma kana da 0 x 3, minus ga minus kuma ga minus ya koma plus. Ana bin ka 14, ka biya 14, nawa zai rage? Shi ma zai koma 0, x 4 ɗinka za ta sauko ƙasa. Sai ka ce equal to, ga minus ga minus, nan ya zamanto plus. Sai ka ce to ana bin ka bakwai, ka biya shida, saura nawa? Saura ɗaya ake bin ka. To idan mai kallo duba zai gani nan mun samo 0, nan mun samo 0, nan mun samo 0. To idan kana answer system of linear equation ta hanyar amfani da Gaussian elimination, in kaga haka, to wannan equation ɗin ba shi da solution. Ma'ana equation ɗin ba za ta ansu ba, sai ka bata. Abinda za ka ce, sai ka ce this equation, this system has no solution. Ma'ana wannan tambaya ɗin ba ta da ansa. Mai kallo, ka subscribe, ka yi sharing wannan bidiyo ɗin.